Ina son ki Halima, wallahi ba na so ne raɓe ki Halima ta.
Ni fa ke nake so, zan aure ki.
Dan Allah ki haƙuri ki daina kukan nan. Wallahi kukan ki yana ɗaga min hankali.
Ba zan bar ka ba, ko da kuwa kai ka bari. Ba zan taɓa butulce maka ba, ko da kuwa kai za ka ƙyamace.
Zamani juyi, ɗan adam sai Allah, ko ka san halin ɗan adam, ɗan adam da wuyar gane hali. Halin ɗan adam.
Menene aibuna?
Kin san so gaman jini ne, ba gamin gambiza.
Son ka ƙaddara ta ne, ƙaunar ka jigona ne, rayuwa da kai muradina ne. Da a ce mutuwa tana neman izini kafin ta ɗauka, to tabbas idan ta zo zan nemi alfarma a wurinta.
Halin ɗan adam.
Soyayya ce ka sa ido ya makance.
A cikin raina na yi mai wajen zama, jaddadan kalma ta so na cire tantama, zana killace san ki ba.
Sa ga wannan rana kafin mutuwa ta ta riske ni.
Take na bawa dukkan wata ragama, kyakkyawan rai a kansa ake birgima.
Halin ɗan
Wutar sallar ki karki mashe ta kurarrama. Karkon akushi kwakin ga ya dara kokon duma, ki sani ya taƙaice zuciya kin sace.
Halin ɗan adam. Sabon shiri mai sabon salo ya zo da sauyi. Cin amana, butulci, ulumboto, kitimurmura, tausayi duk a cikin wannan shiri mai suna Halin ɗan adam.
Ka zame mana bango majingina, ka ɗauke mana dukkan ɗawainiyar gidan nan.
Gaskiya ban ji daɗin tafiyar da za ka yi ba.
Halin ɗan adam. Daga taskar fina-finai ta Hali Dubu Movies. Shirin Halin ɗan adam yana ɗauke da saƙo da darasi mai fa'ida ƙwarai da gaske. Menene makomar maƙotaka a yau? Menene makomar abokantaka a yau? Menene makomar aminantaka a yau? Menene makomar alƙawari a yau? Menene makomar butulci a wannan zamani? Domin sanin hakan, ku biyo mu a cikin sabon shiri mai suna Halin ɗan adam.
Ba na son ki tuna min da talaka.
Ashe baka da mutunci? Allah ya sa ɗan ƙaruna ka zama.
Umma kika mare ni?
To sai me?
Halin ɗan adam. Jaruman shirin Abba El Mustapha, Salisu S. Fulani, Abba M. Yusuf, Momee Gombe, Hajiya Asma'u Sani, Hajiya Zule Bebeji da dai sauransu.
Dan Allah ka tausaya wa rayuwa. Kana tare da
Har abada Halima.
Halin ɗan adam. Shiryawa Musa Adam Ramos.
Ko ki yarda a yi auren nan ko kuma kar ki yarda a yi auren nan da fushinki. Amma aure fa sai an yi.
Halin ɗan adam.
Ba na son maganar banza. Ni ce nake yanzu na ce ki.
Halin ɗan adam.
Dan Allah ni sake ni gida. Allah.
Halin ɗan adam. Labari Abba Harara. Ba da umarni kaco kan Usman Adam Trump. Halin ɗan adam.
Takas Ariyale. Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa, sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa, sama ta kas. Ido ku da rana yakan karawa, sama ta kas. Alan So nai tonawa. Eh, sama ta kas. Gidan arora, gidan gwarawa. Eh, sama ta kas. Aha, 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 sama. Eh, sama ta kas. Eh, sama ta kas.
Wannan ni zan zama alƙalin kuma zan iya sa kuɗi. Yau ranar nishaɗi ce, ranar jin daɗi. Kowa ya sakata iwala. Ha? Ba wanda zai hana ku ku sakata kuwala. Kuma sannan abin da nake so a yi yanzu.
Eh, sama ta kas.
Duk wacce ta yi na ɗaya zan ba ta ₦1000.
An gama.
Yauwa.
Ke ja.
Mu je zuwa.
Gidan da ake holewa.
Zan zama alƙalin wasa.
Gida na bariki babu.
Yau ranar ku ce.
Eh, sama ta kas.
Ga wasa i sauri, kina ɓata mana lokaci.
Sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa.
A'a.
Eh, sama ta kas.
In ba da liket?
Baya dacewa.
In ba da liket?
A ka bayar, in ka mana haka kyauta mana ba gaskiya.
Hutawa. Eh, sama ta kas. Da wance da wani suke.
Yar kwanyama, yar kwanyama. Yar kwanyama.
Ba ni ja, ba ni da ke ce da sawa.
Sama ta kas.
Ja shida.
A'a, wancan ba gidan huɗu ba ne.
Waɗansu kawalci ke kullawa. Eh, sama ta kas. Ku duba abin da ake shukawa. Eh, sama ta kas.
Me za a baki?
Alala, alala, alala.
Eh, sama ta kas.
Mu je lale.
Sa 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 sa.
Gwarawa. Eh, sama ta kas.
Kafe?
Mu je lale.
Ga gidan da ake holewa. Eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa. Eh, sama ta kas.
Saba.
Ban da
Ojo ba. Ake tarawa. Eh, sama ta kas. Ku gane
A ce lale, lala, alala, alala. Alala, alala, ai lale.
Sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa. Eh, sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa. Eh, sama ta kas. Kidoku da rana yakan karawa. Eh, sama ta kas. Alan alala ana lalawa. Eh, sama ta kas. Waɗansu
Dakata. Ba fa na sanin saboda kin gana ce zan ba da ₦1000 shi yasa za a yi.
Ba run.
To banda caka, banda caka fa.
A'a, ba saka.
Haba ɗan tani, dare yayi. Kun zo kun zauna sai hayaniya kuke, kun hana ni bacci, bacci nake so na yi. Kowace ta tashi ta shiga cikin ɗaki.
Kin ji wannan. Ba mu tashi
Ba ko kika neman diya ko kuma cin mutunci ne tashi za a tsane mu. Ha ba mandiya. Kin bani mamaki mandiya.
Eh, sama ta kas.
Dan me yara muna cikin nishaɗi, muna cikin jin daɗi da su. Ki zo ki ce wai dare yayi su je su kwanta.
Gida na bariki babu kulawa.
Ke za ki kwanta da su? Kishi kike da su ko me?
Dan tani, ni kake ga wannan magana?
A to ba zan gaya miki ba.
Ba maganar kishi, bacci nake so na yi. Ba ka da ɗaki ne? Ku shiga cikin ɗakin ku. Ku je ku yi duk abin da za ku yi. Amma nan ƙofar tawa gaskiya bacci nake ji. Haka fa ka saru wannan abun. Sai dare yayi ka zo ka zauna kai da su ku hana ni bacci. Na gaji.
Ga gidan da ake holewa. Sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa. Sama ta kas. Da matan banza ake tara.
Kuma kar fa ka manta ɗan tani, kamar yadda kake ikirari wannan gida naka ne. Ni ma ina da nawa shiya ɗin a wannan gidan. Don haka ba ku da wani hurumin da za ku zo ku dame ni. Ka gane ko?
Saurara mandiya. Bari in gaya miki, kuturu da kuɗinsa, alkaki sai na ƙasan kwano.
Idan ya faɗi ya mutu muna da gado a gidan nan.
Ku dakata, ku dakata, ku dakata, kar ta ce kun mata rashin kunya, ku banni da ita. Ni daidai nake da ke mandiya.
Ɗan tani, abin da nake so da ku shine ba hayaniya na fito mu yi ba, amma kowace ka gaya mata ta tashi ta shiga ɗakinsa, in kuma abin kuke so ku yi, ku je ɗakinka, in kun gama kowa ta je.
A'a, ni za ki ce in tashi.
Sama ta kas.
Mandiya, yau in rashin mutunci ne ta san miki kike so ki mun fitsara, kike so ki mun rashin mutunci. Ni fa ba ƙaramin aiki na ba ne in buga mutum kwalaba.
Gaya mata.
Duba abin da ake shukawa. Eh, sama ta kas. Dan ba na so na tonawa.
Haka fa ka saru wannan abun. Sai dare yayi ka zo ka zauna kai da su ku hana ni bacci. Na gaji.
Sai gari ya waye, lale mana, lale mana.
Ɗantani, ni ka jefa? Ni ka jefa?
Na jefe ki.
Takijan. Ashe akwai bala'i a cikin gidan. Ai ko wallahi ɗantani zan ma rashin mutunci a cikin gidan nan. Ka ga cewa wai ina maka shiru shiru, wani kalan abu ne haka. Ɗantani, yanzu har ya kai gani za ka jefa da robar ruwa.
Na jefe ki.
Kai wannan lokacin ne. To wallahi wallahi. Ka jira ka ga abin da zai faru gobe. Ka jira ka ga abin da zai faru gobe ɗantani.
Mandiya ta tacciya, ba sigari nake sha ba, kakki ɗoɗana mun sigari.
Za ka ga abin da zai faru gobe a cikin gidan nan.
Zarra ta yi a wuyanki.
Sama ta Alan alala ana lala.
Mandiya! In na mutu zan rataye a wuyan ki mandiya, ba na shan sigari.
Za ka ga abin da zai faru gobe a cikin gidan nan, ni na gaya.
Ba shan sigari nake ba, kika ɗoɗana mun sigari sai an ƙona nan gidan. Wani gari a Sokoto wai shi bodin Talalau talalau talalau.
Ba da gani ma wani haka.
Wannan insaniya ce ke, wannan insaniya ce ke. Icen 8,000 ma ba zai soya ki ba. Bodinga.
Ƙawata, wai me yake damin ki ne?
Fi da kenan. Abdul fa yau kwana 3 bai zo. Idan na kira lambar shi sai a ce min aka shi.
Shine dan tsabar rashin sanin ciwon kai kike mishi kuka?
Haka ma za ki ce.
Idan ba rashin sanin ciwon kai ba, wane ne zai yi wa namijin bariki kuka? Mai yiwuwa ma yana can tare da wata sun kwana, kina nan kina wahalar da kanki.
Haka ne magana. Amma ki yi tunani, ni fa ba ni da wani saurayi in ban da shi, da shi na saba. Ke bari in gaya miki, wani namiji bai taɓa nema na ba, in je ba Abdul ba. Ko da kika ganni a bariki, shi ya kawo ni.
Taɓijan. Lalle iska na wahalar da mai kayan kara. Ki gaggawar canja shawara ko ki ƙare a wulaƙanci. Kin gani gidan wasa na nufa, in za ki shirya mu tafi.
Ba zan je ba, dawo lafiya.
Ba za ki ba? To kin ga tafiya.
Ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kus. Ku duba abin da ake shukawa, sama ta kas. Dan ba na so na tonawa, sama ta kas. Gidan aro da matan
Nan ma ba su ba da kuɗi jiya ba, shi ne ta samu kuɗi. Kuɗi!
Gane abin da ake Sama ta kas.
Kuɗin nan!
Abin da dacewa.
Kuɗin nan! Wannan ai ƴan rigima ne. Nan ma kuɗi!
Sama ta kas. Wance da wani suke kullawa, sama ta kas. Kidoku da rana yakan karawa, sama ta kas. Alan alala ana lalawa, sama ta kas. Waɗansu kawalci ke kullawa, sama ta kas.
Wani abu ne yake tafa da
To, kasuwa ce, rumfa ce ko kuma shago ne tsakanin Sabon Gari ko Kwari?
Ba ɗaya.
Eh.
A dangane da wannan yarinyar Fatima. Babu abin da take wanda ya wuce yawon karuwanci a gari. Yau ita ce can, gobe ita ce.
Dala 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 na zuwa, dala na zuwa. Inda ka san wannan san ne ka zo ka tunkari da shi. Ina ruwanka? Eh, ko yata ba na haife ta ba?
Kai ka haife ta.
To.
Amma kuma yaya, yadda muke uwa ɗaya uba ɗaya da kai. Yarka ai 'yata ce.
Kai ka yanka mata ragon suna ko kai ka auri uwarta? Ni na haifi uwarta, ni na auri uwarta, ni na yanka mata ragon suna. Kar ka sake samun zance akan wata zancen Fatima. Ka ji na gaya ba zan ci mutuncin ka akan wannan zancen. Har ka isa ka zo ka sana ka ci za ka mun wani zancen wani wai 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 Fatima Fatima yana kotawa. Duk ran, billahi lazi, duk ran da ka sake zuwa ka yi min maganar wannan yarinyar, Allah sai na sa in banga san kama ka.
Yaya, ni za ka sa a kama?
Kwarai kuwa, sai sun jefa ma akuya ma a ce sato shi kai. Duk abin da za ka yi. Ita ta zaɓa inda take so ta yi, ita ce gayan take so, yawo take so, ta je ta yawanta. Na na ga mata nono, na tsine mata, na sallama mata ni.
Shikenan.
In ta mai iskanci kake ji, mu muka iskanci. Ka je ka tambaya ka ji. In iskanci kake ji, mu ne yan iska irin na da lokacin da aka yi NEPU da NPC a 1977. Mu ne waɗanda muke zuwa tsakanin Ibedi da Sanyi Olu da Sani da Yoruba Road. In muka tsaya ba wani ɗa da ya zo ya shige, sai dan ka dukusa. Ka je ka tambaya ka ji gidajen giya da suke nan gurin ne. In mu muka je ba kwalba ake aje mana ba, bututu ake zara mana a tankin gidan giyar. Mu sha mi tatal, mu koshi tab.
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa.
Ki haƙuri Tima. Komai na duniya mai wucewa ne. Ki manta da ɗan iska. Sai ka ce shi kaɗai ne namiji? Bayan ga mazan nan burjik.
Ba za ki gane ba ƙawata. Abdul ya shiga raina da yawa. Sosai ba zan iya fitar da shi a cikin zuciyata ba.
Kai Tima, yanzu ya ke so ai?
In na faɗa miki za ki yi.
Ki gaya min.
Ina so don Allah gobe ki raka ni gidan su Abdul da safe.
Shikenan, zan raka ki.
Banda wannan kuma sai me?
Shikenan.
Ga gidan da ake holewa, sama ta kas.
Zo mu samu wani ƙauye mu je mu
Sama ta kas. Da matan banza ake
Ai kana wa mutunci wallahi sai nake kamar wata 'yar
Gane abin da ake kullawa, sama ta kas. Abin da ake
Wallahi ko ina so
sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa, sama ta kas. Da wance da wance suke kullawa, sama ta
Ke. Da sassafen nan ina za ku je? Ku me sa kulle mun a rayuwa ba kwa neman wa kanku maslaha?
Ana lalawa, sama ta kas. Waɗansu
Unguwa za mu je mana.
Gidan sa Abdul za mu je.
Iye? Ban gane ba. Kamar ya gidan su Abdul za ki je da sassafen nan? Eh?
To me aibu?
Ki tafi gidan su mutum ba aure aka ɗaura miki da shi ba, ba muharramin ki ba, ba dangin iya ba na baba, haɗuwar kan hanya, rabuwar kan hanya, haɗuwar bariki, rabuwar bariki. Mutum ya tafi keki ya da keki, ba ƙanin babanki ba, ba babanki ba, ba babanki ba, ba babanki ba. Ki riƙa wa mutum biyayya, ba aure ba.
Akwai wani aibu a ciki ne?
Ni ma dai na gaba wani aibu.
To in akwai aibu ba sai ya gaya min ba.
To wallahi bari in gaya muku gaskiya, wannan tafiyar da za ku yi duk cikin ku ba wadda zan hana. Amma fa ku sani a dokar ɗan sanda ku tafi gidan mutum da sassafe ya zama trespass. Sannan kuma ke duk abin da ya faru kin zama Elizabeth.
Ga, zo mu tafi da Allah mu ƙyale shi.
To ku je Umma ta gaida Aisha. Umma ta gaida Aisha.
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, sama ta kas.
Ci da Allah shi. Me ya kai gidanmu?
Na zo ne in baka haƙuri akan abin da ya faru ran.
Zo ne.
Subhanallah, subhanallah.
Ni za ki sun ce wa zani a kasuwa gida gida ki ce za ki ɗaura mu. Ni za ki zo gidanmu ki zo ki ruwa.
Subhanallah. Subhanallah. Me ya fara ka zabga mata mari?
Da dalla malam ina ruwanka. Haka ku ne irin munafukan nan kenan. Ba ku waye ba.
Ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kula. Ku duba abin da ake shukawa, sama ta kas. Dan ba na so na tonawa, sama ta kas. Gidan arora gidan gwarawa, sama ta kas.
Magana zan yi ne ma'ana don Allah.
Kika ga malam ka kashe wutar gaban ka.
Da dai ya fiye maka.
Dan Allah ku tsaya ku saurare ni. Magana zan yi ne ma'ana wallahi. Dan Allah. Tana da muhimmanci magana ta, ku tsaya ku saurare ni.
Ina sauraron
So da Allah abin da nake so, adres ɗinki nake so da Allah, ko lambar waya ko kuma inda kuke.
Ko me dalilin ka na buƙatar haka?
Na san ta.
Ina so. Ni fa ba sauran 'yan mata nake ba. Domin ni ba a gaban iyayena nake ba, zaman kaina nake.
Yau Allah kin san me ake nufi da mai zaman kai ko?
Na sani, duk inda na so na kwana a can zan kwana, duk inda na so zuwa kuma can zan je, kuma da duk wanda na so, kuma a lokacin da na niyya in dawo. Kawo kuwa na sani.
Ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa. Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake
Har yanzu ba ku gane ni ne gatan ku a cikin gidan nan ba. Ba za ku taɓa samun muhimmanci na ba sai ranar da aka wayi gari Allah ya karɓi kayansa. Sannan za ku gane muhimmanci na.
Ko a haka mun san muhimmancin.
To kun san muhimmanci na mandiya, ni fa ba ɗa ne da ni ba, ba jika ne da ni ba, ba wanda na ajiye. Ran da Allah ya karɓi abinsa wannan ma gidan da kike gani wallahi 'yan duniya ne za su gaje shi. To ba ni da kowa. Amma in ba mandiya ba ku san muhimmanci na ba, yanzu nan me kika ga an sa ba Sadiya ba? Nawa? Usaina nawa? Hauwa? Fatima? To yanzu wa'annan kuɗin in biya kuɗin ruwa, in biya kuɗin wuta, in biya gwamnati ran da babu kullum sai a riƙa cewa ba ciniki. Ni gani nake bariki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Nan ne? Mandiya abun mamaki ana sallama ma da a nan gidan tun da nake a gidan nan shekara 18 ban taɓa ji an yi sallama ba.
Salamu alaikum.
Nan ne?
Salamu alaikum.
Amin. Amin. A shigo nan ne. Bismillah ka shigo mana. Sannan ka nan duk ba mai ciwo. Lafiyar mu kalau. Yawwa. Lafiya?
Lafiya kalau.
Ka san nan ina ne?
Ba sani mana.
Ina ne nan?
Gidan masu zaman kansu shi ake kira bariki.
Kwarai kuwa, bariki alalar gero. Kowa ya iya alalansa i wanke. Nan shine nan gidan. Ka fahimce ni? Yawwa. Kuma duk wani sallamamme ko sallamammiya in an sallame su daga gidansu, ni nake rungumar su. Hannu biyu. Amma ina so in tambaye ka, lafiya?
Lafiya kalau.
Wa kake nema?
Wata yarinya nake nema.
Ya sunanta?
Ban san sunanta ba.
Fara ko baka?
Fara ce.
Kun ga gidan da ake holewa, eh sama ta kas.
Yana zuwa.
Gida na bariki babu kulawa.
Je ki yi shela. Masu zaman kansu, kowa ya fito. Kowa ya fito masu zaman kansu. A fito kuwa masu zaman kansu, kowace ta fito.
Sama ta kas.
Ka san safiya ce.
Wani suke kullawa. Sama ta kas.
Yau fa kwanan ki uku da zuwa hakkin miƙe kafa. Kika zo da ƴan jakakki ina tausayin ki wai amma yau idan ki har ya buɗe. Allahu akbar in ji mai kiran sallah rayuwa kenan. A fito a fito a fito a fito a fito. Ke kwankwasa kowace ta fito ke da Allah. Eh? Wannan ce?
Ba ita bace.
Wannan ce?
Ba ita bace.
Wannan ce?
Ba ita bace.
A fito a fito a fito. Eh? Babu ita ana?
To.
So. Mandiya gyara mata ta samu waje nan, ta samu sai ta dan samu ta yi. To, kin san wannan?
Na san shi, ni na ce ya zo ya same ni.
Eh?
Ya zo ya same ni.
Ka ce ita ce? To lafiya?
Lafiya.
To a'a, mu ba za ka yi mana haka ba, ni fa ba a munafurci da ni. Yauwa, ba a munafurci da ni, kuma ba na zama da munafiki. In wani abu ne ya kawo ka na hurɗa, ka ba mu haƙƙinmu, ka ba ta haƙƙinta, ka je ka sauke farali.
Yana bacci da sassafa ta buɗe murya ana
tashi. Ya buɗe ɗan.
Ke kina ke kin cika shige shige wa kwanan ki biyu da shigowa fa gidan nan, har kin miƙe kafa. Kika zo da jakakki kamar mai wasa da maciji. Zannuwan ki duk ba a wanke ba, har yanzu ba a biya kuɗin wankin kayan ki ba.
Idan ta ya buɗe ɗanta ne.
To mandiya ta To ta ci gashashen yaɗi.
Haɗuwa da mata.
Magana nake so zan yi da ita ne.
To.
Amma ka bani ni da ita nake so zan yi magana.
Ke kin amince? Ko kun amince su shiga? Mandiya kun amince? A fito lafiya. Ni dai abin kuɗi na.
Amma dai dan Allah in ka ƙara zuwa kar ka yi mana sallama.
Mandiya ba shi a masa ma. Mu fa musulmai ne. Ka kida mu. Wasi in ma karatu zai ba komai. Yawwa, ai rayuwa ce ba sai in mun ji ba. Kin ganna nan ne fa saboda fa tsabar fa rayuwa ta fa na riga na yi nisa.
Malam Usman.
Ko kiran sallah in ana yi a rediyo kashi ya nake.
Yanzu in tambaya. Sallama laifi ce na ba?
Malam ka je abin da ya kaka ka je kai. Mu ba ma son tashin tashina.
Ba ma san a sani gaida uwar miji a kasuwa. Eh, shige shige malami da rabon giya ba ma so.
Ta wani ɗebo murya a lodi ya makale
murya. Da za mu ji wa'azi ba za a gan mu a nan. Ustada dai abu dai a hankali, ka san rayuwa. Ka san yaran namu dai yara ne. Yawwa. Kun ji wata sabuwa ko?
Caca.
Ke.
Kawai an tashe mu.
Ke tsararriya.
To ai duka gaya musu. Kowace ta biya kuɗinta.
Ba su biya?
Ba su biya ba.
To. Ai kun ga dai in kuka karya ni, in kuka karya ni, kuka durƙusar da ni, kowace shikenan sai ta kama kafar wana. Haka ne mana.
Haka ne mana. Tunda kun ki biyan kuɗi.
Wai ni mandiya in tambaye ki. Wai mai isa wannan yarinyar duk magana sai ta mun fari ne?
To me zan yi ma da kai ne? In na ci bashin ai gina gyara jikina ne ko?
To ku dai dinga yi kuna biyan bashi.
Ke?
An gama in je in kwanta.
Ana binki kuɗi ba.
Ba ni da su.
Attachment. Attachment. Ke ba mota ba ki ta sa kanki attachment. Ko luxurious ma yanzu an waye sun daina attachment.
A sake tashi na a barci.
An zo kawai an tashi mutane a bacci. Suna baccin su.
Rayuwa kenan. Fitsararriya.
Ta fama da su.
Mandiya.
Kullum.
To yanzu ni To mandiya in ma neman zan yi da wa zan yi?
musu magana su mai Da ita.
A'a haba, ke ma kina da zakin zan jaura mandiya! Mandiya! Mandiya!
Ki kashe sigarin nan. Ni magana in na tafi sai ki kunna. Ki daina kuka dan Allah. Na yi miki alƙawarin amma zan aure ki.
Za ka aure ni?
Ƙwarai kuwa zan aure ki. Me zai hana idan kin amince? Amma kafin nan zan miki wata tambaya. Dan Allah, menene dalilin ki na shiga wannan karuwancin?
Ƙaddara ce. Ƙaddara ce Sila. Amma Silan sanadinta matar uba.
Matar uba? Kina nufin matar mahaifinki?
Ƙwarai kuwa, matar mahaifina.
Taɗi. Wallahi sai kin ɗau jakarki kin bar gidan nan yau Fatima. Maza ki san inda dare ya miki. Na rantse da Allah Fatima ba kewa zaman gidan nan.
Lafiya?
A'a to.
Me ya faru?
Ni dai inda da Fatima zan zauna a gidan nan gaskiya ba zai yiwu ba. Sai dai ka zaɓa ko ni ko ita. Sai ku zauna kai da ita tunda dama ga ta nan ta kawo mun zane.
A'a to ku na zaɓa.
To.
Haba haba hajiya. Ni a kanki sai in ci mutuncin kowa a garin nan.
A'a to.
Sai in ci mutuncin kowa.
Sai dai ka zaɓa.
Aha.
Ko ni ko ita.
Ke faɗi ma. Malafar ubangi. Yi waje. Yi waje.
Zo ki wuce.
Ba ki shiga duniya ba. Ki wuce Gashuwa.
Bismillah.
Ko ki wuce Argungun.
Yawwa. Wuce.
Ba za ki mana ki mai koya.
Je ki.
Ba za ki mai koya.
Yawwa. Wuce. Maza. A sauka lafiya.
Ke
Ke. Ke. Ramla.
Ramla.
Ina za ki?
Ina za ki?
Na shiga uku dawo.
Na shiga uku dawo dawo.
Fati dan Allah ki tsaya dan ya Rasulullahi ki haƙuri.
Kamar ya in tsaya bayan a gaban ki kina kallon abin da aka yi mu.
Dan Allah ki tsaya dan ya Rasulullahi kai ki tafi. Wallahi tafiyan ki ba ta da amfani dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki dawo.
To ai shi kenan.
Ba ta bi ta waje wallahi.
A abin da ya sa gani ne kamar za ta bi ta shi.
Ta bi ta ina? Yanzu hajiya akan wannan yarin ki ta da wannan jiji yoyi.
To Alhaji wannan yarinya ai ni ba zan iya zama da ita a cikin gidan nan ba sai kishi ya kashe.
A'a Ne wani ne kwantar da hankali.
Ina dalili? Ai gidan nan daga ni sai Ramlat.
Kore.
Mu baje kolin mu sai kai.
Kwantar da hankali.
Yawwa.
Ba shi da amfani, babana bai taɓa duba hakan ba. Ya zaɓi matarsa a kaina. Akan me ba zan tafi ba? Ke ma ba za ki ga laifina ba dan na tafi. Saboda mama babana ya fifita matarsa a kaina. Ana iya sauya mata amma ba a iya sauya ya.
Ko me ta kasance ba za a taɓa sauya ta a rayuwa ba.
Ai ni fajiya in kika ce makota na gabar da yamma ba ki buƙatar kowa, idan ban sai na bari cikin dare ƙarfe 2 dare in ɗaɗo wuta. Billahi lazi. Ni duk mutumin da zai bata miki rai zan tare da hankalinsa kawai.
Gaskiya ne.
Wallahi hajiya.
Ana son zaka iya.
Wallahi kuwa.
Wallahi zaka iya.
Kin ga ba ta da amfani, ba ni da amfani a gare.
Wallahi ina da amfani, dan Allah dan Annabi kai ki tafi.
Allah ki haƙuri sai wata rana.
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa, sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa, sama ta kas. Kidoku da rana yakan karawa, sama ta kas. Alan alala ana lalawa, sama ta kas. Waɗansu kawalci ke kullawa.
Wace irin rayuwa kika zaɓo wa kanki? Ki duba girman Allah da darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki koma gida. Wannan ba rayuwa ba ce ba wallahi. Ki duba girman Allah. Fatima, ba ki tuna cewa ranar gobe kiyama ki tashi a irin kowa da kowa. Kuma ga umman ki tana lahira, duk abin da kika yi za a bata. Wannan ba ki miya amfani shi. Ki wa Allah, ki wa Annabi, ki koma gida.
Ke saurara da Allah. Ke ta ina kika shigo? Har kike wani magana zaki mata wa'azi. Makaranta ce nan? Eh? Ko an gaya miki nan gidan wa'azi ne? Bari in gaya miki, nan gidan da kika gani bariki ce. Kuma in kin ji an ce bariki alalagero, wanda ya iya allansa sai ya ɗaure ya shi tas, to nan gidan ne. Kuma duk wanda a gidansa aka sallame shi, aka tsine masa, in ya zo mu zai tarar. Bari in gaya miki gaskiya, ba a gaya mana mu ji, sai dai duniya ta sanar da mu. In kin ga mun likira, sai ranar da a motsa a motsa a tayar, sannan za mu likira. Amma muna more rayuwar mu, yarinya ga ta tana more rayuwarta, zaki zo ki ce zaki mata wa'azi. Nan gidan ko rediyo ba ma ji. Nan gidan da kika gani ko rediyo ba a ji. In kin ga an kunna rediyo, to ban mali za a ji. Za ki fita ki ba mu waje. Sha sha sha. Ai da hawayen ki gara ruwa jarka ɗaya ma kore fitsari. Haba Tima, bari in gaya miki wani abu a rayuwa. Yanzu kike da ƙuruciyarki, yanzu kike jin rayuwa, yanzu kike jin kina ganin ba kowa a gabanki. Yanzu ne za ki samu abun duniya, ki tara kuɗi, kina kallo 'yan uwanki mata, daga wadda za ta hau Land Rover, sai wadda za ta hau NS da kwashin kufe, sai wadda za ta hau Toyota 2013, 14, 11. Kina kallo sanda kike jin daɗin rayuwarki, wata can za ta zo ta hure miki kunne. Yau rayuwar nan in baki da shi akwai wanda zai baki ne? Duk wanda zai zo ya miki wa'azi ya gaya miki gaskiya, nawa ya ka miki? In wa'azin mutum zai miki, sai ya zo miki da kuɗi, ko ya zo ya ce na shirya zan aure ki, ya haɗa miki gida kamar na miliyan 30. Amma sau nawa za a zo a yi ma wa'azin a cuce ka, a barka da tagumi? Abin da nake so da ke, ba wanda zai koran min ke daga nan gidan. Ina samun karuwa da ke, ina samun kuɗi da ke. Wata ta zo ta rinƙa miki wata nasiha ko ta zo ta yi miki wa'azi a gaban ki, na hana a kunna rediyo don kar a ji wa'azi. Kina kallo tsakaninmu da masallaci ya kai kilomita 8. Ki zo ki duba fa ki gani irin surar da Allah ya miki, farin jininki. Mota ake zuwa a tara a ƙofar nan gidan kala kala, wani ma ba abin da zai ce kawai don ya ganki. Ke ce annurin nan gidan, ke ce sururin nan gidan. Aka zo aka kore minki, an cuce ki, an cuce ni.
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki ba.
Madalli ɗangarwa ya zo saukewa daga kallonsa, ɗangarwa ya ce na raina sa amala gojiyar kankana daga binki ni na zama abun
Sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa, sama ta kas. Kidoku da rana yakan karawa, sama ta
Tima.
Na'am, fita ina jinki.
Shawara zan baki. Gwara ki zaman ki a cikin gidan nan da ki tafi gidanku. Nan Gidan da kike gani ya fiye miki gidan mijin nan naki. Kawai ustaz ya zo ya ruɗe ki? Haba Tima. Nan fa ko wani namiji nawa kike so ki ajiye a cikin ɗakin ki fa za ki ajiye, ko kin manta ne? Can kuwa idan kika je ya ajiye ki, sai fa abin da ya kawo shi za ki ci. In bai kawo ba za ki ci ba. Kin sani, amma a nan ko me kike so za ki iya samu. Shawara nake baki, kar ki koma gidanku su yi miki aure, gwara ki zauna a nan.
Gaskiya Fiji, sai yau na tabbatar da baki da kirki wallahi. Woke kin fi so ta dawo mu zauna mu ci gaba da zaman barikin, mala'iku suna tsine mana. To shi wannan abin da kike kira wahala shi ne samun ladanta. Duk abin da za ta masa lada Ubangiji yake rubuta mata da mala'iku. To ko ni nan da kika gani, ko da mai sharan masallaci ne zai zo ya ce yana so na, to wuf zan yi in bi shi a daura auren nan.
Ko?
Eh ha?
Ƙawata kenan, wallahi sai yau na daɗe tabbatarwa da kina so na.
Ok, ni ba na son ki kenan.
Ƙawata kenan, ki yi haƙuri. Ba wai haka nake nufi ba, da ni da ke da ita duk ɗaya nake ɗaukan mu. Amma ki yi haƙuri. Ba na wai na ce miki wai ba kya sona ba. Na san kina sona. Kawai amma ki haƙuri in na ɓata miki rai. Don Allah ki yi haƙuri in na ɓata miki rai. Kin ji ƙawata. Ɗaya nake ɗaukan mu da ni da ku gaba ɗaya. Allah ne ya haɗa mu. Ko ba haka bane, kuma ba a san ranar rabuwa ba. Ki haƙuri na ɓata miki rai.
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, sama ta kas. A kwana anai ba.
Baka da. Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Lafiya lau gida.
Alhamdulillah.
Madalla.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Yawwa. Nan ne da Allah ko gidan Alhaji Inuwa?
Nan ne.
Allah Sarki, alhamdulillah.
Nan ne wallahi ni ne. Ni ne ari.
Eh, Allah sarki.
Ai ni ne.
Eh wallahi.
Eh yawwa. Ya aka yi?
Ya to lafiya kalau.
Allah sa lafiya dai ko?
A lafiya lau.
To masha Allah.
Kwatance dama aka yi mu.
To.
Akwai yarka Fatima, ko nan ne gidansu?
A Fadima, Fadima. Yawa tana duniya, tana duniya.
Tana nan wallahi.
Allahu akbar, ni ne ubanta.
Ashe na gane kwatance.
Na ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne.
Ai da nan layin kaf gidan nan ne fi kowanne tsawo.
Alhamdulillah.
Shi yasa koya ka shawo kwana in dai kake a gidan Alhaji Inuwa a gidan ne.
Alhamdulillah. Allah sarki. To dama ainihin mun yi magana da ita ne.
Eh.
Muka samu magana ta fahimta sosai.
Da ita Fadima.
Eh.
To.
Muka yi magana cewar za ta dawo ainihin gida. Za ta yi istibra'i sai mu aure.
Da Da Fadima ne?
Allah sarki da ita.
Haba bawan Allah. Haba bawan Allah. Fadima ta tafi karuwanci. Idan yarinya kamar wannan ka bata ka lokaci ga kake kyakkyawan siffa, kyakkyawan mutum da tsari, ga gemun ka rumi kamar na malamai, amma ka biyo Fadima karuwa iska yarinya wace ni tsinewa.
Alhaji, wai ba yarka bace ne?
Ya wata ce ana tsine mata.
La ilaha.
Ana tsine mata.
Subhanallah.
Ba ta yanzu ba ta ibedi, ba ta sani giwa, ba ta sanya olu.
La ilaha.
Ga ta nan dai ita ce kwana nan kwana can ta abun nan haka ta haka. Yanzu nan naje ina gyaran mota ta taho inda Allah ta muke da sai ne wuf wani lokuta ta cikin uwa ta shige. Yanzu idan na kama wannan ka biya mata.
Subhanallah. Ainihin Alhaji.
In Allah ya sa auren kake so akwai zuwa ka zo aka kanwata sai in baka ita ku kaura, amma ba ba.
Na ce ainihin Alhaji, shi duk mutumin da yawa Allah laifi.
Eh.
Idan ya tuba gare shi ya koma ga shi, Allah ina karɓar sa.
Eh.
Ina gani ainihin Fatima a taimaka a karɓe ta. Ta yi wannan istibra'i.
Eh.
A samu a yi wannan aure don ina muradin aure ta.
Ce wa'azi ka zo kai mana kenan. Ka ce mai wa'azi ne. Ka ce mai shiga gida unguwa unguwa ne wa'azi ko? To nan mu an mana wa'azi an garga tun kan haifi kake mana wa'azi. Ban nan ƙofa gidan. Ko maka ihu billahi billahi allazi la ilaha illa huwa kaji dan yarinya. Tun mu aka Allah zikan Abubakar Gumi. Tun kan haife ka Abubakar Gumi ke mana wa'azi. Allah zikan Isa Waziri. Tun ga mai ya ga mana wa'azi. Ba ma wa'azin baya baya bayan nan ba. Na shaka.
Ka riga ka yanke hukunci tun daga can.
Kwarai ƙwarai kuwa.
Yawwa.
Wallahi kuwa.
Saboda ina tabbatar maka in ka zo ma ka gaya mu in dai har Fatima za ta tako cikin gidan nan, To tana shigowa kafar tana takowa, ni ko tawa na fita.
Allah ya sauke, ai ta dawo Ta dawo ina ce masa ai ba hali.
Bar maka gida.
Na ce sai dai akwai kanwa sai inda ita za ka nema, to shikenan sai ai.
Ka ce mai kuɗi ne ma.
A'a, ba mai kuɗi ba ne, zubin arama ne da shi. Na ga zai riƙe sallah, zai riƙe sallah da salati. Na ce to bari in dan masa in yanke sa masa kanwa ko kuwa.
A to ni ba zan ba ustazu yata ba. To ba wai ma ba ya saka tallanta ne. Ce maka da ina neman kai da ita? To zai ka ƙyale mu tunda ba neman kai nake da ita ba, ko ce maka da ina gaji da zama da ita. Allah zai kawo mata inda za mu ci da cokali mu sha da kwalba.
Gaskiya.
Yawa ni ba zan ba wa talaka yata ba.
Wannan gaskiya ne hajiya. Ai ba komai. Ai ni hajiya Allah na tuba sai ki a barta ya ƙyale ta kaki ba ya ƙyale ta kurin. Ta banda me in ta riƙe sai mu ɗauko cokali mu cinye kayan mu tas. Hajiya.
Gaskiya.
Wallahi.
Ai ba zancen haka ba ne. Yawwa, Allah zai kawo mata da inda za a huta.
Amma ni dai ka sake da wannan zancen awaki.
Yawwa.
Amma annabi ba za a kuma yi ba. Insha Allah hajiya.
Magana ta
In Allah ya yarda ba za a.
Ba don rashin mutunci. Ni za ki wa rashin mutunci. Zo nan, zo nan. Wallahi sai ne miki rashin mutunci. Kuma ki ba da kuɗin da kike na nan gidan. Ni za ki wa rashin mutunci. Ni za ki wa wulaƙanci. Ni za a yi wa cin mutunci. Ni za a yi wa rashin mutunci. Ni za a yi wa wulaƙanci. Ni za a yi wa rashin mutunci. Ni za a yi wa rashin mutunci. Ni za a yi wa wulaƙanci. Wallahi ne suwayin saboda baki da mutunci. Ba Kamilu koko ba ko Kamilu fura ne. Duk garin nan ba mai gaya min in ci in ba Rarara ba. Duk garin nan ba mai gaya min in ci in ba Rarara ba. Ba Kamilu koko ba Kamilu kunu. Ki fita ki ban min gidana. Tafi.
Yanzu haka abban namu ya ce maka?
Haka ya ce.
Yanzu me ya mafita?
Mafita duk yadda Ubangiji ya akwai yadda ke za a samu mafita.
Ba ka da wata mafita Allah bai wannan shi ne.
Malam, tashi mu je ana neman ka police Idan muka je can kaji abin da ya faru.
Me ya faru?
Ofisa lafiya?
Sai in kike ƙara magana zan haɗa da ke in tafi da ki.
Wannan ban
Ku ce mu je. Ku ce mu je wannan. Mutane Ku ce mu je wannan.
Zauna! Ba ki zauna ba ne? Bin sa zauna na faɗan ba ki zauna ba.
Kun ga gidan da ake holewa, eh sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa kas. A kwana anai ba a hutawa, eh sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa, eh sama
Ke wane kalar sakarci kina zaman zaman asirin ki a rufe za ki je ki gayyato wani ustazu wai ya zo wai shi zai aure ki. Ya aure ki ko ya bata miki lokaci?
Wallahi da gaske yake, aure na zai ba ƙarya yake ba.
Tima, kalle ni da idon basira da Allah ya baki. Kin bani mamaki da na rufe ido ban ga kyan makanta ba. Kullum kina magana sai in ga kin yi shiru kin shiga damuwa. Ashe dama da wannan zaki bullo mana. To shikenan, naji aurarsa zaki. Zaki auri ustaz. Shi kuma Abdul da ya zauna shekara da shekaru, wata da watanni, shine zaninki, shine jambakinki, shine ɗan kwalinki, shine abincinki, duk wani abu na rayuwa ya ɗauke miki, ya za a yi da shi?
Yau na ji wata irin magana. Aure na yake yi? Zaman fa saɓon Ubangiji nake yi.
Ha?
Shi bariki lokaci ne. Tun da ƙuruciyarki, ki tsaya ki mori rayuwarki, ki samu arziki, ki ci arziki, ki bar arziki inda yake. Kin gane ko? Tun kafin lokaci ya ƙure miki, Tima. Shawara ta gare ki kenan.
Ko yanzu har akwai wata more rayuwa a cikin saɓon Allah?
Kika ce, sai yanzu kika san zaman sabo kike? Sai yanzu kika san annabi ya faku? Eh? Na tambaye ki sai yanzu kika san Allah ya ce annabi ya ce? Bari in gaya miki, wallahi zaki jefa kanki a cikin rintsi, zaki jefa kanki a cikin wahala. Yanzu kike more rayuwa, yanzu kike jin daɗin rayuwarki, yanzu kike da ƙuruciyarki. Kina ɗaura aure shikenan kin shiga ni yasu. Wata nawa ne an sakwarkwatar da ke? Wata nawa ne an baki da jela?
Ga mutane yanzu yawancinmu ba a tunani, ai ta zuba yaya, ba a san yadda za a kula da su rayuwa ba. A zubo yaya a titi, sai ta mutane kashi a kwata da safe. To irin wannan rayuwar kike so ki ɗauka?
Kuma menene ya fi in ajiye na bariki a nan wajen, gwara in ji in ajiye na auren.
Mandiya?
Ɗantani.
Ustazi ya canja mata tunani.
Ya canja mata tunani.
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa.
Dan Allah ki haƙuri ki daina kukan nan, kin ji? Kin gane Fatilo, kin san ina matuƙar son ki, kin san yacce ni nake son ki. Kwanaki ne miki alƙawari, na to in cika miki alƙawarin baki, to a ranar kin ga ina zuzzuba kaya, kin san illa in sa ya sa wannan kayan shi ya riƙa nuna wannan riƙa zargin cewa lalle kina cin amana ta, kina keɓancewa da wasu. Don kuma ni na yadda na sani cewa ban da ni ba da kike kula ni kaɗai na fara sanin ki, kuma da kai na ba kya kula kowa, amma kin san ke sanin zuciya. To dai kuma ai dai me ya faru, ai ban daina sanin ki.
Da Allah malam, ka ishe ni da surutu. Shi wancan bawan Allah da ka sa aka je aka kulle shi, laifin me ya maka?
Ki zan yi wa mutane shiru. Wannan ustaz din wanda yake ikirarin raba da ke yaɗa cewa zai aure ki, shi ke sa ai bai laifin komai ba.
Dan ya ce zai aure ni shine yayi laifi?
Na gane. Dama illar ustazai su yi mace wa'azi da shi su juya mata kwalwa. Kin gane? Bara in gaya miki wata magana. Shi wannan ustaz ɗin da yake cewa eh bai mun komai ba ko ba shi ba. Duk wanne ikirarin zai shiga tsakanina da ke iya raba ni da ke idan ba ko ni ko shi ba. Ke akan ki ko wacce nake idan ba sai na iya kashe kowa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kisa.
A to mene cikin kisan? In dai akan ki ne sai na iya kashe kowa. Kin gane? Shi ne da sauƙi ma kafin ma kashe shi ɗin. Mun yi yarjejeniya a gurin 'yan sanda kan cewa ko da wasa ya kuma shiga yarkaki idan ba sai na ragargare shi ba. Kin ga dallawa. Wani aka ce ta ciki shiga ciki. Ba ki ware ba. Ke wani aka ta ciki shiga ciki. Amma a kuma ganin wani ya zo ya ci gaba da kallon ki, kin san ina son ki. Kuma kin
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa, sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa, sama ta kas. Ki doku da rana yakan karawa, sama ta kas. Alan alala ana lalawa, sama ta kas. Waɗansu kawalci ke kullawa, sama.
Ki haƙuri yar uwata. Hakika wannan ba ƙaramar musiba ba ce Allah ya jarabce ki da ita. Ni dai shawara ta a nan, kar ki kuskura ki ce za ki ƙara yarda da Abdul. Ko ki aikata wani laifin zina da shi, ko da kuwa zai kashe ki. Na biyu, kar ki fushi ki ce za ki bar gidan nan domin na san baki da inda za ki je. Sannan na uku, ki jajirce wajen bautar Ubangiji da yawaita istighfari. Insha Allahu Allah zai baki mafita. Kin ji?
Kin san cewa idan na ce ba zan yarda da Abdul ba, duka na zai yi ko kuma ya yi yunƙurin korata daga gidan nan?
Ko me zai miki, kar tsoron wannan ya sa ki yarda da shi. Maganan kora kuma, na san tabbacin cewa ba zai iya rabuwa da ke ba domin ya ɗanɗani dafin bariki tare da ke. Ke da naki kawai haƙuri ne.
Na gode ‘yar uwata.
Ki yi min alƙawari ba za ki kuma yarda da wani ɗa namiji ba. Domin na san tabbas idan kika yi haka, Ubangiji zai fitar da ke daga cikin wannan jarabar. Idan kuma kika gaza yin hakan, hakika babu ranar da za ki fita daga cikin wannan bala'i.
Ƙawata, na miki alƙawari wallahi ba zan ƙara yin zina ba. Ko Malam Usman zai aure ni ko aka san haka. Daman daga kan Abdul na fara kuma daga kan shi na daina insha Allah.
Allah ya yarda.
Na gode ƙawata.
Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, eh, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, eh, sama ta
Tima, na'am. Abin da yasa kika ga na kira ki, ki zo cikin nan ina son magana da ke. Shine magana gaskiya, wani alhaji ne ya shigo cikin gidan nan. Ya kuma ganki, ya kuma yaba da hankalinki, sannan kuma ya yaba da kalar fatar jikinki. Fatar ki ta yi masa. Kin gane? To yanzu ma dai abin da ake ciki ya bani. Kaso in baki ki ɗan taɓa. Wannan kaɗan ne, da daddare zai zo ya ɗauke ki ku tafi ku je ku huta. Kin gan su nan. Da kika ci.
Dakata Mandiya, ba haka ba ne ya fito da ni. Soyayya ce ta fito da ni daga gidanmu. Abdul ne ya kawo ni nan ya aje ni. Don haka ba wanda ya isa ya aikata min abin da ban yi niyya ba. Ban gan shi ba, ko wane ne. Da ke da Alhajin ba ku ishe ni kallo ba. Kina nufin ne in fasa wanda nake so ne? Ko kuma in je gurin wani in kwana? Saboda ga Abdul ɗin baya zan yi da shi.
Wani abin da in aka yi ba fitowa zai a jikinki ba, ba nunawa zai a jikinki ba, kawai abu ne da za a yi shi na kwana ɗaya.
Ba ni nuwa zai yi a jikina ba, amma ba zan taɓa ci masa amana ba. Ko kin gane? Abdul shine a raina, kuma ba zan taɓa sauyawa ba. Da ke da Alhajin ba abin da ya dame ni da shi. Ko kin gane ko ba damuwa na da shi ke da Alhajin. Shiru shiru ba wasa ba ne. Kar ki ga ina shiru shiru, na fi ki fitsara da rashin kunya, sai dai in ba a taɓa ni ba. Ki in ke kuma za ki je ki kwana a gidansa, sai ki je ki kwana. Ga hanya na, ba hakan ba ne ta fito da ni. Ki dakata, bana buƙata.
Lallai yau na tabbatar da cewa ke 'yar tsiya ce, Tima. Amma in Allah ya yarda za ki ga abin da zai faru a cikin gidan nan, sai na abinci ya zo ya gagare ki, na abinci ballantana sabulun wanki.
Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, eh, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, eh, sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa.
Matan gida. Yau dai ina tare da wani babban muhimmin abu na farin ciki, na jin daɗi. An turo mana da kuɗi gidan nan, wasu dan za mu yi baƙi. Dukan ku zan ba ku naira 50,000 50. 50? Eh, 50,000. Ta je ta gyara jikinta, ta yi dirka, ta yi lalle, ta yi kitso, banda wasa fa. Kuma daga rana irin ta yau, ba a yadda wata daga cikinku ta ƙara kula wani namiji ba, har sai wa'annan baƙin 'yan Abuja sun zo sun tafi. Da fatan dai kun gane.
Mun gane.
To, kun ji dai bayanin da Mandiya ta yi. To wannan shine zai fara tabbatar muku da cewa ci gaba ya zo a bariki, irin na bariki. Abin da nake so da ku kuma shine, wannan abin alfaharinku ne a bariki. Tun kuna yin barikin 500, kuka da kuna yin barikin 1000, tun kuna yin barikin ku a lungu, ta zo kuka shigo da barikin ku nan ta kan kama. To yanzu abin alfahari ya zo, bariki ta koma Abuja. Daga Abuja kuma shikenan sai ku da ku riƙa ejan ejan, sai ku da kuna ambasada ambasada. Daga nan kuma shikenan ƙarshen abin da ya ƙarshen makura dai ko sai ku zo ku shiga kuma Emirates. Daga Emirates sai ku ji an ce a kun tafi waccan ƙasar, kun tafi waccan ƙasar, sai a je a taimako huɗu ba ta abubuwa ko na ɓata. To shikenan abin da nake so da ku, idan kuka shiga Abuja, duk abin da aka baku, kowace abin da ta karɓa za ki kasa uku. Za ki ba wa Mandiya kashi ɗaya, sannan kuma za ku bani kashi ɗaya, za ki ɗau kashi ɗaya. Ke ma za ki ɗau kashi ɗaya, ki ba Mandiya kashi ɗaya, ku ban kashi ɗaya. Ke ma za ki ɗau kashi ɗaya, Mandiya kashi ɗaya, ni kashi ɗaya, ke ma haka. Yawwa. To za su sauka a Jaiz Hotel, a nan za su sauka. Eh, to ke kin taɓa kwana a AC ma? To me kike wani ɓata rai?
Me wai kike taɗe rai ne?
Tana ta wani haɗa rai. Ke ko da ke ko ba ke zami harka.
Wallahi.
Yawwa.
Wallahi.
Ko kina raye ko kina mace za a yi harka.
Yau in kika tafi biyun ki zai za su shigo. Bari in gaya miki, shekara ta 35 ina ajiye yan banza. Shekara ta 35 yau ina ajiye watsatsu. Saboda duk wanda aka sallame shi a gidansu ni zai tarar. Ha? Bari in gaya miki, tun a Zaria Lisbon. Tun muna Zaria Lisbon. Naira 30 30 ɗaki muke ajiye yan bariki. Yanzu bariki ma da ta daraja har ake ba mutum mota a bariki. Ha? Ke ina da mutumin da ya hana uwarsa ma a tamfa, amma ya saiwa yarinyar bariki mota NF da squashin. Ha? Can an bar uwa da surfe. Ke a bariki na tsinci mutumin da a bariki bai ci ba bai sha ba, iya kansa sai ya kashe wa kansa 30,000 iya shampo. Ha? Daga nan mutum ya wuce idauduman can, kuma uwa tana ƙauye an kase mata maganin 5,000. Mu a gaya mana wani zancen bariki. Barin gaya miki mandiya, in mutum ya ƙi Allah, ya ƙi annabi, ya ƙi gaskiya, ya ƙi iyayensa, ƙarshensa dai bariki ko? Ka gama barikinka. Tun da kike a duniya kin taɓa ganin wani ɗan bariki an ce wannan bariki ce ta sa ya arziki? A tsiya suke zuwa, a tsiya suke zuwa. Tun da na fara kin ga wani ci gaba a tare da ni? Baki ganna ba a lalace. Na fi shekara 3 ban ga babanmu ba. Na fi shekara 3 ban ga babanmu ba. A gani nan kullum a cikin tayin hankali. Sai gumi nake yi. Iya masifar da nake yi ba ta ishan. Allah ka yafe mana. Ku tashi, ku take. Ku tashi.
Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa.
Dole in gaya maka. Ko kai mun dare, dole wata ran ka neman rana. Ba don komai ba Abdul. Kai ka riga ka san duniya ta canja. Ba wai mu kaɗai ba ne nan Najeriya. Duk duniya ne yanzu harka sai an sirka da mata. Kamfani za ka buɗe sai ka sirka da mata. Ofis za ka yi sai ka sirka da mata. Tallan jambaki in ba mace ba za ka yi ciniki ba. Tallan hoda, tallan mai in babu mata ba za ka yi ciniki ba. Yanzu wani dan mata kawai sai ya shiga ya ma cinikin abin da baka taɓa zata ba. Sakamakon a ajiye namiji zalla.
Wani daidai gurin.
To yanzu Abdul, in ban da abunka, yarinyar nan da take cikin gidan nan ita ce hasken gidan nan, ita ce walwalin gidan nan, ita ce samun mu. In muka rasa ita ce. Wani dan ita yake shigowa, amma wa'annan ragowar matan su ci albarkacinta. Amma mursisi tusan mu kitsiya, yarinyar nan an kahure mata kunne, ta ki ta saurare mu. Harka tana zuwa gidan nan ba ma samu.
Man ɗanta ne, ni na kasa gano mai isa. Eh, man ɗanta ne, ni da kai ba san ino malarkan mu take, ko ba haka ba ne ba? Ko ma eh mun yi faɗa, ni da kai daidaita muke ba tare da eh kowa ya sani ba, ko ba haka ba ne ba? Saboda kai ma yan kuɗi ne, kuma kuɗin shekara nake biyan ka.
To.
Na mamakin yacce wai yarinyar nan ba auren ta nake ba. To ya za a yi wani zargin cewa harka arziki tana tasowa, eh ina toshe mata? Ba haka ba ne ba, baka san ma mecece matsalar ba yanzu. Yanzu ba yarinyar nan kwana biyun nan ta yi kicin kicin, te ki ta barbara, ta daina yadda da ni saboda wai sai na je na fito da wannan ustazin da yake hure mata kunne yake mata wa'azi, wai sai na je na fito da shi saboda na sa an kama shi an daure shi, ka gane? Ba ma ta yadda da ni. To haji fa matsalar da ake ciki.
Faza moza da ki lallami. Kai duk yadda za ka yi ka lallame ta ta bature. Idan ka lallame ta, ni ba ka da matsala da ni. In magana ce ta haya, zan iya rage ma. In a kuɗin da kake gani na shekara, ko ban maka kwalkwal ba, zan iya maka kwaskwas in ɗan rage ma wani abu. Eh, in dai za ka jawo mana hankalin ta, ba da matsala.
A to harkar ta yi ce in dai haka ne. Ni sai dai gaban mun yi kuɗin shekara, kuma sai mun yi rubutu, kai sainin ne sainin, saboda na san ka ɗan rigima ne, ba ka iya zuwa ka ce ba mu yi haka da kai ba, amma muka yi rubutu, na ɗauki muryar ka ne rakwadin na ɗauka, ka ce ka ban min na shekara, ni zan daidaita harkar.
Abdul.
Na jin ka.
Allah ka karkato min da hankalinta.
Zan shawo, amma sai mun rubutu.
Eh, ka kwantar da hankalinka. Ni abin da nake so da kai. Kana ji na? Abin da yake damuna alhazawa ne. Harka ce ta dubu ɗarurruka. Mutanen nan na garin nan namu yanzu wani abin da kake gani ba za a yi ma dan Allah ba. Amma an ka sirka da mata sai kaga kuɗi suna fitowa.
Gaskiya ma ɗan don banza ne. A wadara ka kuɗi.
Kai baka da hankali, yaro ne kai. Bari Ba zan durƙusawa dagajiyawa ne?
gaise da ni kai yau. Amma da mutunci zuwa yi mun.
Wannan daga baya ne. Kai, barin gaya maka Abdul, baka san rayuwa ba, baka san duniya ba. Yau a ƙasan nan an wayi gari, idan kai baka da kuɗi, kuma kai ba ajiye ma ba, kuma baka san kowa ba a ƙasan nan, wallahi duk wulakancin duniyan nan sai an afka ma. Amma in dai kana da kuɗi a ƙasan nan, ko me kake yi, alƙali ne, ɗan sanda ne, lauya ne, in kana da kuɗi ko gwamna sai ka ji yana a kirawo ka a zo a baka mukami.
Na tun da na gano harkar nan ta karuwa ce, gaban taron gobe ko asuban gobe ni zan san yadda zan da yarinyar nan sun ta yarda, amma ba ma iya kuɗin shekarar ba, sai an daɗa fitar da ni tun da na ga harkar mai waya ce.
Abdul, kana ji na?
Antani ban ba ce ma ban.
Ni yanzu idan da kake gani na nan zan iya cire wani abu a cikina yadda na yi sabo da kuɗi. Ni ɗin nan akan kuɗi. Ni ɗin nan akan kuɗi. Wallahi bata ne kawai ba zan ba.
To mu je ka dan ban wani abu. Za a yi harkar na an gama. Samu ka dan bani.
Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh, sama ta kas. Ku gane abin da
Ka daina wahalar da kanka, Abdul, na rantse da girman Allah ba zan aikata abin da kake so in aikata ba. Ka hana ni mu'amala da wanda ya amintu zai aure ni duk da ya san wace ce ni. Daga ƙarshe ka ba 'yan sanda kuɗi sun kama shi sun ɗaure shi har yanzu nan da nake magana. Kuma yanzu ka zo kana umarta ta na je na aikata fasikanci da wani saboda biyan buƙatarka. Wannan ita ce ƙaunar da kake mun? Wannan ita ce soyayya? Wannan shine abin alfaharin? Abdul, yanzu na gano a duniya bani da wani maƙiyin da ya fi ka. Baka taɓa ƙaunata ba, Abdul. Ka koya min fasikanci tun ina gida saboda ka ga ina son ka. Da rashin mahaifiya da irin rauni na mahaifina. Daga ƙarshe ka ɗauko ni ka kawo ni bariki, ka ajiye ni tamkar matarka. Ka neme ni duk lokacin da kake so, ka dake ni duk sanda ka yi nishaɗi. Tamkar wacce ba ta da usuli. Yanzu duk wannan abin bai ishe ka ba, kuma a haka ban yi maka ba, sai ka tura ni gurin wasu sun yi fasikanci da ni don ka samu kuɗi. To lalle ka cika maƙiyina na dindindin la'anannen Allah makiri.
A raina na yanke shawarar na aure ki, na kai ki gidana, na killace ki, ki zama matata, uwar 'ya'yana.
Eh to, akwai matsala, amma ba ni zan gaya ma ba. Umma ce da ta gaya ma.
Zancen ka yana da daɗin ji, amma akwai tasgaro a ciki.
Ina tunanin kuma in mun daidaita ina so ki zama mai ɗaki.
Da kun ga yarinya da kun ga kuna son ta, kuna son ta. Kuma duk matan duniya nan sun gane.
Amma ku da kin san daga inda na taho na zo saboda kawai in cika miki alƙawarin nan, wallahi da baki faɗa haka ba.
A yanzu ban shirya aure ba.
Salamu alaikum. Mun ga hana mu bari nan da wata 6.
To ai ni babban matsalan jiran ne bana so.
Mun yi magana da Alhaji akan Yasira.
To matar gidan ta ce a'a.
A'a umma, ai kowa ya sani a nahiyar nan saurayi na ne.
Ba zai magana aure a ce an yi ta yanzu.
Ƙarya yake miki.
Tana faɗawa gidan zaka ta samu.
Wurin Yasira na zo in tana nan.
Da kuɗin wani akanta.
Eh?
Eh, ka ɓace min da gani.
Sadiq Moviton on track again with a movie full of controversy. Matar Muce.
Yayi baka ga bakona ba.
Dama bai shirya ba ne, me a ciki? In ya shirya sai ya dawo mu ga yadda za a yi.
Ka zo kawai a zuwa ɗaura muku aure da ita. Haka shikenan hankali kwance. Akwai wanda ma ya kuɗin sa yake kanta, shi ma sai ka biya kuɗin.
Matar mu ce.
Matar mu ce suka ce annuri na.
Duk inda za ni biyo ni taho mu tafi.
Take zuciyata take muradi, akan ki za na ɗaura sirri, na sai da raina fage na shahaɗi, zama da ke za na samu buɗi, raba mun tsindima cikin rani.
Matar mu ce. The biggest puzzle is there is a woman who is having affair with four men at the same time. Why and how? It's controversial, it's confusing, it's unacceptable. Matar mu ce.
Daga lokacin da na ce ina son ya tsira, tun daga wancan lokacin har ka lokacin da baba ya ce da ni ta samu miji za a ɗaura mata aure, na taɓa cewa a maido min da dukiyar da na kashe?
A'a, baka taɓa faɗa ba.
Lafishi.
Iya kuɗina da na kawo a dawo min da su, da zai na yi hidima ta da shi.
Dan Allah dan Annabi Bala, ka yi haƙuri ka ji.
Matar mu ce. Ya'u FKD Movie. Story and screenplay Ahmed A. Dorayi. Executive Producer Abban Dole. Co-producer Danjuma Salisu. Producers Naziru Danhajiya and Ya'u FKD. Matar mu ce. Directed by the fresh kid on the block, Ali Nuhu Because.
Ashe macuta ne ku azzalumai? Kuka ɗaura mana yarinya, ashe ba budurwa bace, ba zawara ce, 'ya'ya har uku.
To. Matar mu ce.
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa, sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa, sama ta kas. Kidoku da rana yakan karawa, sama ta kas. Alan alala ana lalawa, sama ta kas. Waɗansu kawalci ke kullawa, sama ta kas. Ku duba abin da ake shukawa.